Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa, barkamu da sake saduwa cikin sabon darasinmu. Alhamdulillah, yan uwa, darasinmu ya kusan zuwa ƙarshe, bai fi darasi ɗaya ko biyu ba mu gama gaba ɗaya wannan darasi da muke koyawa. Darasin da zan koya muku yau shine zan nuna muku hanyoyin da za ku gane yadda ake gane YouTube Studio da kuma yadda ake gane YouTube Studio app. Mafi yawanci tun a farko mun fara nuna to, amma ba mu faɗa nan ne asalin YouTube Studio ba. Da farko, idan kana so ka gane YouTube Studio ka, shine za ka taɓa inda muka saba taɓa wajen sunanka kenan, ko kuma in ce wajen hotonka, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, bayan ya nuno ma nan, so a cikin rubutun za ga YouTube Studio, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, to gaba ɗaya zai buɗe ma a nan. A shi amfani wannan YouTube Studio shine, da farko za ka shiga za ga inda bidiyoyinka suke. Sannan na biyu kuma za ka shiga za ga inda subscriber ɗinka suke da kuma saura subscriber nawa ka shiga wannan ƙa'idar da suka baka. Sannan kuma saura watch hour ɗinka guda nawa da suka baka. Da farko, idan kana so ga dukkanin bidiyoyinka da kuma mutum nawa ne suke kallon ma bidiyoyi, shine za ka taɓa wannan alamar ta biyu kenan. Bayan ka taɓa, kamar yadda kuke gani, zai buɗe, zai baka dukkanin bayanan bidiyoyinka. So anan za a ganin adadin bidiyoyin da ka sa gaba ɗaya da kuma adadin mutanen da suka kalla ma bidiyoyi da kuma adadin comment ɗin da aka yi ma da adadin liking ɗin da aka yi ma. Sannan kuma idan kana so ka editing ɗin bidiyon, shine za ka taɓa daidai inda rubutun bidiyon yake. Kana taɓa zai baka wannan damar. Bayan ya nuno ma nan, za ga wani alamar pencil a farko. To kana taɓa za ka editing ɗin dukkanin bidiyon. Idan kana so ka canza suna, ko kuma kana so ka sa thumbnail, ko kuma kana so ka sa description, kamar da bayan da muka ma a baya, wanda idan za ka ɗaura bidiyo, so anan da za ka iya yin editing ɗin. Bayan idan kana so ka gane adadin watch hour ɗinka da kuma adadin subscriber ɗinka wanda aka baka, shine kamar yadda na yi muku bayani a tun farko, za ga wata alamar dala wadda za ga S da kuma zane a sama guda biyu da kuma a ƙasa, shine sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa zai buɗe. So kamar yadda kuke gani, wannan wajen shine ta nan za ka gane saura watch hours ɗinka guda nawa ya ƙare, sannan kuma saura subscriber ɗinka guda nawa ya ƙare. Kamar yadda kuke gani, da yake wannan sabon YouTube channel ce, za ku ga subscriber ɗina guda uku ga su nan, sannan kuma watch hours ɗina ban da ko ɗaya. To idan kana yawan ɗora bidiyo, watch hours ɗinka yana tafiya, a nan za ka rinka ganin wannan alama tana tahowa, tana tahowa, tana tahowa, tana zuwa ƙarshen nan, shi kenan ka cika watch hours. Sannan idan subscriber ɗinka suma suna tafiya, za ga waɗannan alamar kamar agogo, za ga tana tahowa, tana tahowa, tana tahowa ta cike. To wannan hanyar ce za ka iya gane YouTube Studio. So ta nan ne za a gane yadda ake gane YouTube Studio gaba ɗaya. Sannan kuma zan yi muku bayani akan YouTube Studio app. YouTube Studio app, za ka je Play Store, za ka yi searching na application mai suna YT Studio. Bayan ka yi searching, zan nuna muku na asalin YouTube ɗina babba na KK Tech domin ku gane dukkanin wani bayani da zan yi muku. Bayan ka je Play Store, za ka yi searching nan application mai suna YT Studio. To bayan ka yi searching ɗin shi, kamar yadda kuke gani, bari in mai da shi fari, saboda ana mai da shi baki, ana mai da shi fari, domin muku bayani yadda za ku fuskanta. Alamar kana taɓawa setting, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa setting, ka cire wannan wajen. Kana cirewa shine zai koma fari. So bayan nan, kamar yadda kuke gani a nan, shi YouTube Studio shine anan za ka ga ko da subscriber ɗinka sun je 1,000, ko sun je 2,000, ko sun je 10,000, ko sun je 100,000. So a can asalin YouTube za ka na ganin 1K, 1.2, 10K. So ba ka rinka ganin adadin guda nawa bane subscriber ɗinka. To amma wannan shi YouTube Studio za ka rinka ganin, kamar da kuke gani, za ga subscriber ɗina 11,826. To amma idan a can asalin YouTube ne, za ga 10.8 kawai za su sama. So bayan nan kuma za ka rinka la'akari da mai minute ɗinka wanda ake kallon bidiyon ka daga last 28 day kenan, kamar yadda kuke gani. Bayan nan a nan za ka na ganin adadin duk wani comment da aka yi ma a cikin bidiyoyinka, saboda idan a can asalin YouTube ne, ba za ka ganin adadin mutanen nawa bane suka yi ma comment, amma a nan za ka na ganin adadin mutanen da suka yi ma comment. Kamar yadda kuke gani nan, za ga comment ɗina ne. Bayan idan kana so dukka ganin dukkanin wani comment da aka yi ma a cikin bidiyoyinka, ina da bidiyoyi sun kai wajen 170. So idan kana so gane dukkanin wani comment da aka yi ma, shi na can sama za ga waɗansu layi layi guda uku, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa za ga comment, to sai ka taɓa wajen. Kana taɓa, to dukkanin wani comment da aka yi a cikin YouTube ɗinka za a gan shi a nan.
Idan za ka yi reply, za ka yi reply. Idan za ka yi liking, za ka yi liking. Idan za ka yi deleting, za ka yi deleting. So wannan YouTube Studio zai baka dama dukkanin wani abu ya rage ma shi. Za a gane adadin mutane nawa ne suka kallon ma, da kuma adadin mutane nawa ne suka yi ma comment, da kuma duk wani abu da kake buƙata ka gane. Idan kana so gane ma adadin su wane ne suke kallon ma bidiyo a Najeriya ko a ƙasar waje, shine abin da za ka yi shine za ka ƙara taɓa wannan alamar layi layi guda uku. Bayan ka taɓa, za ga analytic ɗin nan, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa, kamar yadda kuke gani, duk anan za ku gane waɗansu bayanai ma, har za ka gane su waye suka fi ma, suwa suka fi kallon ma bidiyo, mata ne ko maza ko yara ko manya, duk anan wajejen. Duk anan za ka tsaya ka tattaɓa guraren nan. Bayan ka taɓa, sai ka zo ƙasa, za ka na ganin duk wani abu da kake buƙata. To wannan shi wannan YouTube Studio, za ka ga duk wani abu da kake buƙata a cure ba tare da ka je ka sha wahala ka hau kwamfuta ba. Kai ko da ka hau kwamfuta ka kalli na farkon can, to ba zai baka wannan damar ba. To shi wannan YouTube Studio. Sannan kuma bayan nan, idan ka ɗora bidiyo a cikin ɗora thumbnail da kuma description, kamar yadda aka yi muku bayani a can asalin farko wanda kuka shiga browser, so shi ma nan da ana editing. Bayan ka ɗora bidiyo, misali wannan ne bidiyon da ka ɗora, za ka zo daidai kan bidiyon sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma, za ga wata alama pencil, sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, idan kana so ka canja thumbnail shine sai ka taɓa tsakiyar nan, edit thumbnail ɗin nan. Kana taɓa, zai buɗe maka, sai ka taɓa wannan alamar. Kana taɓa, za ka sa hoton da kake so ka canja a wajen. Idan kuma ka sa thumbnail ba, shi ma anan za ka sa, ba sai ka sha wahala ka je ta can cikin Chrome ba ko browser da muka koya muku a farko. Ko da a ce ta normal YouTube ka ɗora bidiyo, ta nan zaka iya zuwa ka sa thumbnail ɗinka, sannan ka sa description. So bayan ka ɗora, misali ka ɗora thumbnail ɗin, dan za ka yi rubutu akan bidiyon, shine za ga title a nan za ka rubuta kamar yadda kuke gani. Tabbas ka gaggauta ganin bidiyon nan duba da abin da ke faruwa a wannan lokacin. Sannan kuma idan kana son description, shi ma sai ka zo ka taɓa nan. Kana taɓawa, zai buɗe ma. Anan za ka yi description, kuma duk wani link da aka sa na application da wani bayani da za ka yi a ciki, kamar yadda muka yi muku bayani a cikin bidiyon da muka ɗora muku, muka nuna muku yadda ake ɗora bidiyo ta cikin Chrome kenan, ko in ce ta cikin browser. So bayan nan, idan misali a ce sun karɓe ka, bayan sun karɓe ka, idan ka ɗora bidiyo kana so ka rinka kunna talla, to kana ɗora bidiyo, kafin ya nisa za ka zo kai sauri sai ka zo ka kunna wannan tallar. Za ka gan shi a kashaka, to sai ka zo ka taɓa, sai ka kunna. Shikenan, duk wanda ya kalli bidiyon, ko da ne farkon kalla, zai ga talla akan bidiyon. So ta wannan hanya ce zaka iya ɗora editing ɗin bidiyo, sannan kuma zaka iya ɗora bidiyo ka sa thumbnail ba tare da ka je browser ba, sannan kuma ba tare da ka je Chrome ba. Saboda haka shi wannan YT Studio ɗin yana da matuƙar amfani, sannan kuma zai cure ma dukkanin wani abu da kake buƙata ka gani ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.